العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين، سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da yin mana ta'aziyya, ina mai cewa azama Allahu ujurana bi musabina bil Husayn wa ja'alna wa iyyakum min at-talibin bi sarihi ma'a al-imam al-mahdi min ali Muhammadin alayhi assalam. Gashi wannan rana a lokaci guda ta zo daidai da Juma'a, wanda ala dole ya sa za mu yi komai a gurguje saboda ƙurewar lokaci. Dama mun ce komai muke ciki insha Allah zuwa ƙarfe 1 mun kammala komai. Saboda haka lokaci ba zai ba mu dama ba na taɓa waɗansu janibobi daban-daban wanda ya kamata mu taɓa, amma ko da ma wanne muka taɓa daidai dai gwargwado, alhamdulillah. Waƙiyar Ashura waƙiya ce da ta canza tarihi, ta canza tarihin bil'adama tun daga Adam har ya zuwa ranar wannan waƙiya ta Ashura. Tarihin da ya ɗauko tiryan-tiryan ya zuwa Ashura. Daga wannan canji na wannan waƙiya zuwa yau ɗin. Saboda haka muna ma iya ainihin aje tarihi a marhala biyu, kafin Ashura da bayan Ashura. Haka ne mutum ta yi waye mamaki da ya zama haka nan. Duk annabawa waɗanda suka zo kafin wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun san Ashura, an gaya musu abin da zai auku a wannan lokaci, kuma duk cikansu sun koka. Kuma wannan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an sanar da shi wannan rana, har ma mala'ika Jibril ya ɗauko masa jinƙa na ƙasar Karbala, yana mai masu nuna cewa nan ne za a sheƙar da jinin jikanka Hussein. Wannan turba da ta kasance a hannun manzon Allah har ya zuwa ta koma ga Hussein, wanda Hussein randa zai fita ya miƙa ma matar manzon Allah Ummu Salama, uwar mu'minai. Yana mai cewa in ran da duk ya zama jini a cikin kwalba yake, an sa shi a kwalba yake, ran da duk ya zama jini to ta tabbatar da cewa an shekar da jininsa a Karbala. Kuma Imam Ali alaihi salam bayan da wannan la'in ya daba masa wuka ko ya sare shi da takobi, yana jinya kuma ya san ranar ajali ya kusa, ya riga ya gaya musu ainihin ga dama ya riga ya mafarki da manzo Allah kan cewa nan da kwana 3 zai iso gare su. Saboda haka ya san cewa kafin ma a daba masa wukan saura kwana 3, kashe gari ko aka daba masa wuka da. A yayin da yake wannan jinya yana cewa ku tambaye ni kafin ku rasa ni, saboda Imam Ali alayhi salam an jarrabe shi da mutane waɗanda ba su kai martaban su zama mutanensa ba. Ga babban jagora kamili wanda Allah ta'ala ya ba makwaran hikima, Da makwaran jaruntaka, da makwaran komi na alkhairi, amma gashi kewaye da mutane waɗanda a wannan lokacin duniyar su kawai suka sani. Ban ce muku duk cikansu ba, illa ban da kalilan. Don haka ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin sabansa na wannan lokaci sai miƙe ya ce, da yayin da Imam Ali ke cewa to tun da za ku tafiya ku tambaye ni kafin ku rasa ni, domin na fi sanin hanyoyin sama fiye da na ƙasa. Wato za ka tambaye shi dangane da sama zai baka labarin sa ne. Sai wani daga cikin waɗanda suke tare da shi, don ku gane na faɗi wannan ne don ku gane irin mutanen da suke wurin, sai ya tashi ya ce gashin gemu na fara nawa ne? To mene amfanin wannan ilimi na gashin gemun ka? In ya so ya zama ko guda nawa ne. Kuma mene amfanin sanin ƙwarorin gemun ka gare ka da 'yan baya, alhali shi wannan zai iya baka labarin abin da zai je ya dawo. To sai Imam Ali ya ce sanin ƙwarorin gemun ka ba wani abu ba ne, ba shi ne muhimmi ba, amma zan baka bayani cewa a gidanka, da larabci ya faɗi wata kalma ce wadda take nufin kamar ɗan dukushi, ɗan doki. Shi akwai wani fasili yana nan a gidanka wanda shi ne zai shekar da jinin Hussein a Karbala. Kuma haka ya faru, ɗansa ne ya jagoranci wannan runduna wadda ta kashe Imam Hussein. Ina faɗin wannan ne nuna cewa waƙen Ashura sananniya ce kafin Ashura, kuma an yi iyakan abin da za a yi a rufe sanin Ashura, amma Allah ya ƙi yarda. Maƙiya Allah, maƙiya annabi sun yi iyan ƙoƙarinsu su birkita ma'anan Ashura, su maishe ta ranar biki, ranar murna, domin sun ci galaba akan iyalan Muhammadu. Suna ganin kuma galabansu kamar za su zauna kenan ta dindindin. Suna ganin addini an yi ban kwana da shi, tun daga cika makin annabawa ya zo da addini na ƙarshe. Dama addinin Yahudu an riga an gurɓata shi, addinin Nasara an riga an gurɓata shi, su kuma suna alfahari wannan addini na ƙarshe su ma sun gurɓata. Ranar fariyan Iblis, domin yana Iblis yana tinkawo kan cewa ba wata al'umman da bai batar da ita ba, ba wani addinin da Allah ya aiko face sai ya gurɓata shi. Saboda haka wannan ma ba zai tsira ba, ita ma wannan al'umma sai ya batar da ita. Aka ko ɗauki shekaru ana ɗaukan Ashura a matsayin ranar biki, ana azumi da nufin ƙurbani, saboda mu a wajen mu ranar biki ranar ibada ne, don haka mukan azumi da sallah. Bahaushe ma ya kyautata magana a yayin da ya kira idodin nan guda biyu sallah. Sallah dai kamar muka sani wannan ibada ma'abuciyan tsayuwa da ruku'u da sujada, wanda ita ce a azamar ibada. Sai aka ce rannan ba a ce ranan biki ba, ba a ce ranan annashuwa ba, ba a ce ranan fara'a ba, sai aka ce ranar sallah. Don haka ne a maso ɗin idodi biyu hasatan an haramta azumi a ranakunsu, amma sauran galiban ranakun biki mukan murna da yin azumi saboda mai buɗe baki cikin fara'a, kamar ranar haihuwar manzo Allah da ranar Arfa ga wanda ba su je haji ba da sauran ranaku irin wa'annan. Don haka suka aje wannan ma shi ma ya zama hakan. To kuma nan ma har aka keɓanta da wani abu yayin da shaidan ya wasa da zukatan mutane, sunan ranar ma ranar cika ciki, sunan watan ma watan cika ciki ko watan a ci a ƙoshi. Alhali manzo Allah yana cewa mafi sharrin burgami da ɗan adam ya cika shine cikinsa. Daidai gwargwadon abin da ishi mutum mumini, ƴan lomomi da zai riƙe numfashinsa, amma in ya zama labudda sai ya wuce ƴan lomomin, to ya zama ya sa abinci kashi 1/3 Na cikinsa, 1/3 ya bar ma ruwa na ruwa, sauran 1/3 kuma ya bar ma numfashi. Wannan hadisai ne sanannu, amma wani tudu wani gangare mutane suka ɗauka. Amma a wannan rana ana saɓawa shi wannan ranar a cika ciki ne, har da cewa ma in wannan dare na Ashura baka cika ƙoshi ma ka cika cikinka ba, za ka shekara da yunwa. Wannan sunna ce ta Banu Umayya wanda suka ƙirƙiro labarurruka, wasu kuma ba saboda ba rashin tsoron Allah suka jingina shi zuwa annabi, suka ce wannan rana ne ake taskace abincin da za a shiga, za a ci a wannan shekara. Ranar za a shiga rumbu a sauko da hatsi a sussuka na duk abin da za a ci a wannan shekara. Suka ce rana akan yi ado a kuma yalwata ma iyali a yi fara. Bayan wannan sunna ta su ma ainihin wa shaidan bai ƙyale ma mutane ba, a nan ya kullo musu da sunnoni da yawan gaske. Daga cikin sunnonin akwai cewa a daren Ashura akan zura zare a allura. Mutum ya zura ra guda bakwai, shi ɗan aljanna ne, zai zura da zare ne allura a farin wata. Kuma akan tattara ruwan rijiya bakwai, ya zama daidai da Zamzam. Kuma akan yi kurmi a ruwa cikin dare, akan yi kaza, akan yi abubuwa birjib dai ga suna. To kamar da nake cewa, amma Allah bai yarda ba, Allah bai yarda a rufe abin da ya faru a Ashura ba. Wannan mummunan aiki da suka aikata na yunkurin kawar da iyalan gidan annabi, wanda suka kashe mazaje, suka kashe yara, har jariri mai shan nono ba su ƙyale ba. A wani irin kisa mummuna wanda ba ga irinsa ba, har jaririn da yake kuka saboda bakinsa ya bushe, ya tsotsi fatan nono na uwarsa, ba abin da ya fito na nono, ya shiga kuka. Imam Hussein ya ɗauko wannan jariri Abdullah, ya ce ba ni shi in je ko ƴan mutane sa tausaya, don kwana da kwanaki ba su sha ruwa ba. Ya ɗaga wannan yaro yana nuna musu, yana in ni kun ɗauka na yi muku laifi, to shi kuma wannan jaririn mene laifin? Yau kwana 3 bai sha ruwa ba, mahaifiyarsa ba ta sha ruwa ba, yanzu ba shi da nonon da zai tsotsa. Ba kwa tausaya ba, ku ba su ruwa, ko ni ba ku bani ba, su a ba su mana. Wani lalan ne ana ce masa Harmala, ya masa ruwan kibau, ya ma jaririn ruwan kibau, yana hannunsa yana ɗaga musu, sai ga kibau, sai ga jini na zuba. Da yake mayan harbi ne, daidai jaririn ko ya samu. Sannan bayan sun kashe kowa da kowa, suka yi rikika ribibin kawuka, kowane gawa sai da suka tsinke kanta, suka soka kan a mashi, suka ɗaɗɗaga, ba gawan da suka bari da kai. Wani ya ce masu ku duba mana, yana akwai raguwan kai kai, suka ce ina, ai ba kan da mu cire ba. Ya ce ina kan wannan jaririn? Aka ce a ko ba. Ya ce wasu ka ce na, ya ce na ga Husaini yana tona ƙasa da takobinsa ya bizna yaro. Aka je duk gefen haiman Imam Hussein aka ana tonawa, sai da aka fito da jaririn aka tsinke kansa aka tora a mashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ɗauki wa'annan kawuka tun daga Karbala suka shiga Kufa, suka shiga birni bayan birni zuwa Dimashq, a tafiya irin na da, a yada zango nan, a yada zango nan, a yada zango nan, a yada zango nan. Duk inda za su shiga za a je a gaya musu su zo su ga kawukan maƙiya Allah, maƙiya annabi, su go su ga ainihin kamammun mafi sharrin iyalan gida. Da aka shiga Dimashq, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da aka tallata ma mutane, ya ku jama'an gari, ku zo ku ga kamammun mafi sharrin gida a doron ƙasa. Wani gida suke nufi da mafi sharrin gida a doron ƙasa? Gidan manzo Allah. Matan gidan manzo Allah aka kai su gaban wannan ƙazami Yazid, ba mai hijabi a cikinsu, An kwakware masa hijabi. Ga fadawansa, ga 'yan majalisarsa, ga fadawa, ga dogarai. Yana cewa ke wancan meye sunanki? Ke wancan meye sunanki? Aka zo kan suka yana ke wancan meye sunanki? Sai ta fashe da kuka. Yace kina kukan mene? Sai ce dan mai ba zan kuka ba. Yanzu ga mu babu hijabi, a gaban maza na kallon mu. Sannan yace ma Zainab, ba ni na kashe dan uwanki ba, shi ya kashe kansa. Tace yanzu zaka yi kisa ko maka shan mati? Aka ce matar Yazid tana jin abin da ke faruwa, ta fito ta kwara lullubinta, ta baza gashin kanta ita ma. Ta yi sai gashi wai yana kishi, an ga matarsa. Yake ya zaki fito da haka nan ba kowai lullubi? Ta ce ni a matsayin wane? Matan gidan Annabi zaka kware ni ka ce in sa hijabi? Ta ce Allah ya tsine maka Yazidu. Sannan sai fada suka ce la'anatullahi alayka ya Yazid, la'anatullahi alayka ya Yazid, la'anatullahi. Sannan duk fada ya rudi ana ta tsine masa. Sannan ce to shikenan sa su shiga cikin gida. Sannan ƙwalo-ƙwalo ya yi alfahari da wannan kisa a yayin da aka kawo mashi kan Imam Hussein. Yace ina ma kakanninsu za su taso daga kabari su shaida su ga wannan babban nasara da suka samu, domin suna ganin a wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba. To ga kewa yayi. Banu Hashim sun yi wasa da mulki ne, domin ba wani wahayin da aka saukar, ba wani alƙur'anin da aka saukar. To mulki ne, ko da yake ya kasa kafa mulkin da da'awan ubansa ko da da'awan uban ubansa, wanda uban ubansa ne ya yaƙi manzon Allah a Uhud, yana cewa a'il hubar, a'il hubar, in ya isa ya sa ai kiran bauta mana kamar yadda ake wazanan sallah, ya ce maimakon Allahu akbar ya ce hubal akbar mana, in ya isa ya kafa mulkin da addinin ubansa mana. Amma ya san mulkinsa ba zai karɓu ba in ba da addinin Muhammadu ba. Da ban mamaki waƙi wanda ke ƙarara kamar hasken rana, amma aka yi ƙoƙari a murguɗa tarihi a bashi wata ma'ana ta daban. Tsawon tarihi ana ƙoƙari a nuna wannan abin da ya faru ba ma haka bane. Har yanzu har yi zancen nan da muke yi, har kwanakin nan na Ashura a yayin da muke zauna zaman makoki ɗin nan, akwai ƴan su shaguna wanda ake sa musu spikoki ana ife-ife safiya da yammaci. Kaga wannan shagunan, kaga wannan shagunan an sa mashi speaker. Ina fata kun gane shaguna. Irin wannan shaguna na 'yan business masu ci da sunan addini. In shagon wannan unguwan kaji ana bambami a speaker, sai ka ji shagon wancan unguwan wani ɗan kasuwan shi ma yana bambami ko ya ɗauki rabonsa. To har wani yayi a cikin wannan shagunan da yake ake surutai, wani cikin surutansa yana cewa ai wannan abin da ya faru na kashe Husaini jika manzo Allah ba da sanin Yazid bane, ba da kuma umarninsa bane. A'a, kar ka neme shi da shirya, haka aka gaya masa. Allah ya shiryar da shi, ba mana son ya bace bane. Da yawa da yawan mutane da kake gani a nan da yawa haka suka ɗauka a da'i da suna take ciki. To kar mu wuce mai maganin shaguna, ban dan taba su ba. To masu shagunan sallah da bambamin safe da yamma, tun da Ashura ya kama kuke ta bambami, to muzaharan yau ita ce amsar ku. Mun ansa muku. Wa in udtum udna, baɗi ma ku sake maganganu a shagunan ku, ku sake ganin muzahara ta ta wata wannan. Baɗin baɗi ma ku yi maganganu ku sake ganin abin takaici. Baɗin baɗaɗa ma ku yi ta tayi har da za a nemi muryar taku a rasa, shagunan ku kuma duk a kulle. Business ya ƙare, addini ya koma na Allah, ai a masallaci guda ɗaya rak.
Wannan waƙiya wanda duk yunƙurin maƙiya na su canza ma'ananta ya faskare su. Yanzu ba abin da ya rage masu sai ya za su yi. Alladhina daraba Allahu alaihim dhilla wal maskana, wanda su ne ummul haba'isin wannan barna da ke faruwa a doron ƙasa, suna ta tunanin to wannan al'amari ba san yadda za su yi da shi, wace hanya za su bi in an kiga in aka bar waɗannan mutane suna ta bayani da sannu duk zukata za su canza su gano menene ya faru, sannan kuma daga nan zai zama asasin dawowa da addini. Allah ya fi ko Allah ta'ala yana da hikima, shi yasa ainihin ya sanya cewa ainihin Imam Hussein ya tafi da iyalinsa da matarsa, matansa da ƴaƴansa da duk danginsa, mata da yara. Don dan uwansa Ibn Hanafiya yana cewa to in ka kai mafarkin manzo Allah ya ce Allah ya ga daman ya ganka ƙasashe, to ina kuma wayannan matan da yara a basu mana a gida. Don ya ce masa ai na ga mafarki da manzo Allah ne ya ce mini sha Allah an yaraka katira. Ibn Hanafiya yayi kuka ya ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wayannan mata da yaran nan su kuma a basu mana, in kai labudda zaka je ne kuma labudda zaka kashe ka ne. Yace ai manzo Allah har wala ya ga man sha Allah an yara hunna sabaya, Allah ya ga daman ya gansu kamamu ribatattu, wato an maishe su bayi, an sa musu sarƙoƙi, an kame su. Na ba saba ana sa mutane sarƙoƙi ba, amma a wannan karon su sarƙoƙi suka sa musu, kuma suka ja tun daga Karbala har zuwa Damashq. Daga cikin wannan hikima abinda na faɗa ɗazu-ɗazun nan, yayin da ya tara sai na cewa ke wancan me sunanki, ke wancan me sunanki, sai gashi abin fada ta birkice, ana tsine mishi har da fadawa. Da kai kawai aka kawo aka tallata aka ce wannan shine kan makin sarkin musulmi, ai kaga zance ya kare, ba wanda ya san wani abu. Kuma yayin da don suna ya cewa ainihin su Ali da Husaini da ɗansa Husaini su ba ma Larabawa ne ba, Dailamawa ne, wata ƙabila can kusa da China, kuma suna yaɗa cewa su Banu Umayya su ne Ahlul Baiti. Wannan abin bai wanzu ba, amma sun so ya wanzu. Don haka Imam Zainul Abidin, wanda Allah ya ga daman shi ba zai kasu masu ba, ya fara da'awa tun a fadan Yazid da masallaci, inda aka zauna a masallaci ana jiran ayi sallah, sai ya ce mai Yazid, ka bani izini in hau kan waɗannan a awa da ɗin, inda ka san cewa Imam Hussein bai ɗauka wannan masallaci ya kamata a kira shi ba, bai ɗauka kuma wannan a ce mashi mambari ba. Sai ya ce ata azana li an asuda ala hadhihi al-a'wad, ka bani izinin hau waɗannan katakan in yi magana? Sai Yazid ya ce a'a. Sai mu sauran mutane suka ce haba Yazid, haba sarkin musulmi, wannan yaro mara lafiya mai ne zai iya abin ya hau, ƙyale shi hau mana kawai. Mai ne wannan ya ce kai ku ba ku sani ba, wannan ya fito daga wani gida ne wanda in yi magana zai canza al'umma. Ashe kun ga Yazid ya sani sarai. Sai mutane suka shiga mamaki, wannan ɗin wani gida ne wannan, duk ba san gidan ba. Sai suka ce to a bashi yayi maganar mu ji. To sai ya rasa da suna a baki magana, a baki magana, tunda yanzu shi ya ga musu cewa wannan mutumin in yi magana, magana sana iya canza mutane. Ya fito daga wani gida ne wanda maganansa za ta iya canza su. Sai ko ya hawo nan katakai ya fara magana, ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Mutane suna maki, ashe musulmi ne, musulmi ne ake. To amma babansa musulmi ne ko daga baya ne ya musulunta. Ya shaida anna Muhammadur rasulullah. Sai mai kaga yadda da Allah da annabi, hala musulmi ne. Ku ji inda al'amari ya kai ga ba su tsammanin iyalan gidan annabi ma musulmi ne. Sannan ya shiga bayanin addini, ya shiga bayani. Yazid gaban sa na tsartsar, kada kilo ta jabo ba.
Sai ya ce mai kiran sallah, tashi ka kira sallah, lokacin sallah yayi, sai a kira sallah yayi. Sai mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce wannan kam zuciyata ta shaida, jini na ya shaida, jijiyoyina sun shaida, ƙasusuwa na sun shaida, naman jiki na ya shaida, la ilaha illallah. Aka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya sake faɗin haka nan, duk ya shaida da dukkanin gaɓuɓuwansa, kuma ya ce na shaida cewa shi Muhammadu ɗin nan kakana ne. Yace kai Yazid, in ka isa ka ce kai ma kakanka ne. To tun da kira ma suna cewa su ne adabai, sai suka sai ya turu ta mutane suka wannan jikan annabi ne, wannan jikan annabi ne, jikan annabi ne wannan ashe. To shi ya ce a kira sallah ne domin ya kautar da Imam Zainul Abidin daga maganar da yake yi. To amma kuma ga kiran sallan kuma ya ja miki abin da ya ja masa. To sannan ya ga cewa zama da wannan rigima ne, sai ya kira ke ce to kana da wata buƙata gare ni in maka? Sai ya ce a in kana son ka kashe ni ne. Ya ce a ba kashe ka zan yi ba, zan samu a koma da ku Madina ne, can garin kakanku, ba kashe ka zan yi. Ya ce ina da bukatu biyu. Na ɗaya, muna son mu yi zaman ta'aziyya na kashe babanmu, muna kuma so mu yi a fadanka ne. To dama Yazid yana son ya sami mafita ne daga Imam Zainul Abidin, saboda haka sai ya mishi wannan tambaya. To gashi yanzu ya tambaye shi abin da kuma dama ya ce duk abin da kake tambaya ka tambaya zan biya maka buƙata. Shi ya ɗauka ko zai ce a bashi wani abu ne, tunda shi sarki ne yana da abubuwa. Sai ce na ɗaya ina son matsayi da ta'aziyyan zaman makoki, don dama a bisa al'ada in mutum ya rasu akan zaman makoki, akan koka, akan nau niya, a kuma bigi ƙirji. Ya zo cewa niya ɗin da aka hana yi shine zage-zage da faɗin aibobin wanda ya mutu, wanda a jahiliya suke yin wannan, amma ba hana kukan mutuwa ba. Lokacin Badar, lokacin Uhud kai, bayan yaƙin Uhud, yayin da manzo Allah ya shigo gari, duk gidajen Madina an ɗauki kuka, saboda nadiran ne akwai gidan da ba a sami shahidi ba, ana ta kuka. Mai manzo Allah ya ce amma Hamza ba shi da wanda zai ba su ba wanda zai kuka a gidansa, saboda shi Hamza bai aure ba. Da matan Ansar suka ji wannan suka tattaru suka je gidan Hamza suka yi kuka. Yana na cikin littattafan mutane wanda suke cewa ba kukan mutuwa. To ya ce abin in komo ku ga abin da ke ce muku, ya ce yana so a fara tsayi a su zo su tsaye da makokin babansu a kuma fadan Yazidu. To Yazidu dama bai ya riga ya nuna masa cewa ya tambaya a baki, saboda haka sai bai so wannan abu amma ya yarda. Yace abu na biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce cikin kayan da aka ƙwace namu daga kayan iyaye na wanda aka karɓa akwai wani kyalle, shine hijabin uwan mu Fatima, sai da jin sai alamin da shi take hijabi, ina so ka bani wannan kyallen. Hijabin sai da Fatima ne. Yazid ya ce ba ma hijabin ba, duk abin da aka kwata nasu duk a ba su, don da an karɓi duk ganiman kayan su a matsayin ganima. Ya ce duk a ba su kayan su. Sannan suka yi zaman makoki na farko wanda ya girgiza gari, suka faɗi bawaƙen abin da ya faru, suka faɗi ko zuwa ne ko zuwa ne. Sannan sai ce a kwashe su a kai su Madina. Da ya zama duk garin da aka yada zango, sai da Zainab alaiha salam ta miƙe ta bayani ko su suwa ne kuma komai aka yi masu a Ashura. Sai gari a ruɗe da kuka. Haka nan duk garin da suka je mutane su yi ta kuka. Gida garuruwan da suka wuce ɗin nan da kawo kan ana biki, kafin a zo da kai gari sai an zo an shirya mutanen garin, an yi biki, an shirya da ganguna, an rawa, za a zo da kawo kan makiya sarkin musulmi. Haka aka wuce, sai zama waɗannan hanyoyin da aka bi suka ce kuma suna so in za su tafi Madinan su bi ta Karbala. Duk da Yazid ya yadda aka raka suka bi ta Karbala.
Suka je kaburburan wayannan kasassu suka yi kuka, suka yi magana. Wannan ba mahalli ne zan iya baku dogon bayani abin da ya faru ba, wanda ke da ban tausayi irin zantuka da Zainab ta yi a kabarin dan uwanta Hussein. Duk wannan shi ya canza tunanin mutane dangane da abin da ya faru. Da ba don sai da Zainab da iyalan Annabi ba, waɗanda aka kwasa aka a matsayin kamamu ba, da ba a abin da ya faru ba. Illa iyaka da za a kashe Imam Hussein wahidan shi kadai, a tsinke kansa a kai, zance ya ƙare, ai ta yaɗa ƙarya. To sai aka yi akan idanun Sayyida Zainab da matan gidan Annabi suka gani, aka kuma kama su, aka yi musu cin zarafin da aka yi musu, aka kai su fada. Yanzu gashi an dawo su, ana bai su gari gari suna bayani ana kuka. Suka koma Madina, sai da aka tsaye da zaman makokin Ashura na shekara guda cur, dare da rana ana kuka. Sannan aka ƙara wasu shekaru 2 da daddare kawai, shekara 3 cur ana zaman makokin Imam Hussein. Wannan abu ya girgiza makiya wanda suka yi ƙoƙarin ya za a bullo da waɗanda suka gani sun gani, amma wanda ba su gani fa a birkita al'amarin. Shine kuka ga duk ƙoƙarin a canza ma'anan Ashura ya zama wani abu daban, har mumini ya murna a wannan rana maimakon ya bakin ciki. Amma Allah ya ga dama cewa wannan al'amarin ba zai kace. Mun gode wa Allah ta'ala da yasa ba mu mutu ba sai da muka san wannan. To wani na iya cewa to mene amfanin kukan da kuke yi? Don su shi wani ma wani lokaci suka karkafa da aka na, to me yasa za ku yi ta kuka, ku zauna kuna ta kuka? Na'am, muna kuka, amma kukan nan tana raya mana, kukan nan na raya mana abin da ya faru, kaikayin abin da ya faru ne. Sai mun ɗauko fansa. Ba an yi ne don a murƙushe addinin Muhammadu ba, to ba zai murƙusu ba, sai ya dawo ya kafu darab. Wannan shine manufan Ashuran mu, ba wani ba. Za mu ɗago addini ne na Imam Hussein, wanda yake abin da ya fito da shi yasa aka shekar da jininsa a Karbala, ya fito ne raya addinin kakansa. A yayin da miyagu suka ɗauki al'amarin ragama al'ummar musulmi, aka ɗora fasikai fajirai a wuyayen muminai. Akwai wanda sukan ta magana suka cewa ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai. A lokacin da Muawiya yake mulki akwai sahabban manzon Allah da yawa suka ce ai shi ma sahabi ne. To lokacin Yazid fa akwai sahabban manzon Allah da yawan gaske. Akwai bayan Allah na gargaru wanda suka zama tarbiyan annabi ne, sun ɗauki karatu wajen annabi ne, sun bi annabi sallah. Aka ɗauko fasiki fajiri mashayin giya mai wasa da karnuka aka ɗora shi aka ce shi ne a birbishin su. To shi kuma wannan shi ma addinin Allah ne? Kuma wa ya ɗora shi? Ubansa Muawiya, wannan da kuke wankewa fes. Aka ɗauko ‘ya'yan zina aka sada zumunci da su. Domin ubansu Abu Sufyan ba ƙaramin mazinaci ba ne a jahiliya, yana da ‘ya'yan zina birjik. Aka ɗauko su aka ba su gwamnoni, aka ɗora su a wuyayen bayan Allah na gargaru, suka yi hukunci a kansu. To shi kuma wannan shi ma addini ne? Wane ne babba a mizanin Alƙur'ani da mizanin hadisin manzon Allah? Mai Alƙur'ani yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. In haka nan ne a zaman Yazidu shine yafi kowa taqwa, fasiki fajiri wanda zai bugu da giya, uwarsa kirista ya kuma girma a dangin nono ne, bai san komai ba game da addinin musulunci. Wanda zai kwana da kuyanga, gari ya waye ji ana cewa as-salatu khairu minan nawm, yayi dariya ya ce wai kaji wai sallah ta fi bacci, to ni dai bacci na zan yi. Yace mu kuyangan je ki ba su sallah. Ya ɗauko rawani ya kanannaɗa mata, ta fito da janaban kwanciya da ita da yi, ta zo masallaci a ce a shiga sau, a Daidaita Sahu, sai kuma ba mutane sallah ɗin. Wanda ya ƙarshen Yazidu ya zo cewa ya yi kuna tinƙaho cewa kuna da ƙaba, wai tana da tsarki. Yake zan je in hau kanta in sha giya in gatsiya.
Yana kan hanyar za ki maka ya hau Ka'aba ya sha giya ne Allah ya jefa masa ciwon ciki. Wannan irin mugun fajiri shi aka ɗora a wuyayen bayan Allah, aka ce shine halifan musulmi. To shi kuma wannan wani addini ne? To Imam Hussein ya fito ne domin ya kawo sauyi wanda zai dawo da addinin kakansa. Tambaya, ya kawo sauyin? Amsa A. A. Kila kai man dariya, ka ce iya ka sanin mu kashe shi aka yi, aka gutsar kansa, aka yi ƙwallo da shi, aka bi da dawakai akan kirjinsa. Sai mu ce wannan jiki aka yi ma, jiki aka yi ma, ruhi fa, spirit, ina nufin abin da ya fito da shi, yunkurin da ya fito da shi, an rugurguza yunkurin, an kashe wannan yunkurin a zukatan mumine, shine muke rawa yanzu. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai addinin nan ya dawo ya yi hukunci da wannan duniya daram, walau kar har kafirun, walau kar har mushrikun, walau kar har munafiqun. Wannan kuma ran da addinin nan ya dawo daram, ka tabbatar da cewa nasaran saura ɗin Imam Hussein ke. Wannan taro namu alamomi ne nasaran sauran Imam Hussein alaihi salam. Ya nuna ruhin abin da ya fito da Imam Hussein bai mutu ba. Yunkurin makiya Allah na su doɗa addinin Allah su dan kwafar da shi da bai dan kwafa ba, yana da. Kuma sauran da Imam Mahdi ajalallahu farajahul azim zai jagoranta zai fara daga ruhin sauran Imam Hussein. Zai fito masa da jariri, jini na zuba a jikinsa. Zai taso da kumacin Ashura ne, da shi ne za a canza wannan duniya. Kaga Imam Hussein ya canza duniya da jininsa. Sanadiyan wannan sadaukarwa da Imam Hussein ya yi shi ne ya tsamar da addinin nan daga halaka. Da ba don haka ba da addinin ya mutu murus. Ku ɗauka yanzu da ba a yi waƙiran Ashura ba sam sam sam, Imam Hussein bai fito ba, bai gwamza da su ya nuna sadaukarwa ba, aka ɗauka Yazidu ɗan Muawiya shi ne alamin addinin musulunci. Daga nan ya zama mene? Ku gaya mini, ya zama sunna. Yanzu kowane fajiri ya yi shugabanci sunansa imamul musulmi. Na'am, na yadda har yanzu akwai mutanen da suke ɗaukan fajirai a matsayin shugabannin musulmi har yanzu. Amma alhamdulillah akwai sauran Imam Hussein wadda ta nuna mana waɗannan mutane sunansu azzalumai, sunansu makwata haƙƙi, ba sunansu shugabannin al'ummar musulmi ba. Da ba don sauran Imam Hussein ba, da ba wanda zai ce wannan fajirin fasikin ba shugaba ne ba. Sai ce ai Allah ya sunnanta cewa dole ne a bi shugaba, kuma shugaba ɗin nan barran kana au fajir. Sai ce ma ai annabi ya ce alkhula wa fa'u min ba'di isna ashar. Sai ya fara maka lissafi, ya ce maka na biyar ɗinsu Muawiya, na shida Yazid, na bakwai wane, na takwas nawa, har ya kai 12. Da ya zauna a matsayin shi ne addini. Na'am, na yadda waɗansu sun yi ƙoƙarin su nuna haka ne, sun yi ƙoƙarin su nuna haka ne. To amma akwai wani bashin na daban, bashin Ashura. Akwai wani sauti na daban da yake cewa in ba haka ba ne, Imam Hussein wadda shi ne alamin wannan addini a wannan lokaci ya tafi da nufin tabbatar da addinin kakansa, ga abin da suka yi masa, suna nufin sun gama da wannan addinin. To mu kuma muna nan akan cewa muna nan tare da Imam Hussein, sai mun dawo da addinin nasu. Wannan bashin din shi ya raba duniyar musulmi gida biyu. Ka ki ko ka so, ka yarda ko baka yarda ba.
Al'ummar musulmi sun kasu kashi biyu, Husainawa da Yazidawa. Duba ka gani, ba Yazide ne kai ko ba Husaini? In ba Yazide ne, komo inda addini yake, kar ka gamu da Allah ba hujja. Komo inda addini yake. Na'am, mutum yana iya ce mana to ai Husainawan ba su da yawa, kuma ba iko a hannunsu. Sai mu ce maka mahala mahala, saurara, in sa hankali ya mai iko da kai. In iko, in mulki da mallakan dukiya, in riƙe iko da takobi da dinari ko kuma bindiga da naira a wannan zamani namu, in shi ne iko, to ba su da shi. Amma in wannan ne iko a wurinka, to annabawa da yawansu ba masu iko ba ne, sai dai ka ce Dawud da Suleiman. Amma in ka zo wajen Musa sai ka ce bai kafa gwamnati ba, in ka zo Isa sai ka ce bai kafa gwamnati ba, in ka je Nuhu sai ka ce bai kafa gwamnati, haka nan haka nan. Ashe waɗannan annabawan ba shugabanni ne ba kenan ko? To bar gani yanzu Husainawa na iya zama kaɗan, kuma bindiga ba ta hannunsu, kuma taskan dukiyan al'umma da aka tattara ba yana hannunsu ba ne, mabuɗan treasury ba yana hannunsu ba ne, amma su suke da addinin Allah, wanda shi ke ci a nan, shi ke ci gobe kiyama. In ko mulkin duniya ne, in ya so ka zama Fir'auna ko Hamana ko ka zama Namarudu, amma gobe kiyama ba za ka iya mallakan kofin ruwa mai sanyi ba. Yanzu muna so mu ayyana ma mutane gabas da yamma, kudu da arewa, cewa idan ku kun yi ma Yazidu talbiya, in kun yi ma Yazidu talbiya, kun ce Yazidawa ne ke da iko, duk wani fajiri da ya riƙe mulki shi Allah ya ce a nassin Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi wanda yake cewa wa wala wa rasulu ulul amri minkum, kun ce duk wani mai iko da ragaman mulki shine ake bi, sai mu ce wannan shine ra'ayin. Don wani abin takaici, a wannan watan azumin da ya wuce an samu wasu suna wa'ansu badan-badami a wani katon shago, suka ce ainihin duk wanda yake shugabancin ƙasa shine ake mawaya. Suka kawo hadisin nan da ke cewa wanda ya mutu babu igiyan mubaya'a a wuyansa ya mutu mutuwan jahiliya. A ce sun san hadisin, ko mu ɗauka ma sun sani ba, a ce sun sani. Man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata maitatul jahiliya. Ashe sun san da hadisin, amma da yake suna son su kafa hujja akan bin fasikan duniya sai suka ɗauko wannan hadisi. To ba fasikai aka ce ba. Da irin wannan ne wannan al'umma da ake ce ma Najeriya ta gamu da gamanta shekara da shekaru, daga shege sai ɗan banza shi ke mata shugaba. Shege da dukkan ma'anan shegantaka ɗin ta uba bai da uba, kuma gashi mummunan fasiki irinsu ne wanda suke ainihin ma kulab ɗinsu ma na fasadi ne, na cin naman bil'adama da shan jini, irin su ke mulkin ƙasar nan. Kuma aka samu wayanda ake ce ma malamai kowane a shagonsa bai da wani magana sai cewa su ne Allah da Annabi suka ce abi. Na sha mamaki da na ji wani mutum yana bayani, wai aka ce mashi wai shek an rusa gidajen mutane talakawa a Abuja. Ya ce ai dama ita hukuma a musulunci ta samu in mutum ya gina gida ba bisa ka'ida ba ta rusa, kuma ba haƙƙin wanda aka rusa masa gidan nan ne ba a biya masa, a biya shi ramuwa. Kuma ya ce wannan abu, in ji shi wannan wai shek, shi ake ce ma wai ta'aziri.
Na san wanda ya karatu zai dariya, wanda ya san ma'anar ta'azir. Ta'azir shine tsoratarwa. Wato ana cewa horo a musulunci ya kasu kashi biyu. Akwai wani horo ana ce masa haddi, akwai wani horo ana ce masa ta'zir. Haddi shine iyakantaccen hukunci wanda ya zo a nassin Alqur'ani da hadisi, cewa wanda ya kaza a yi masa kaza, kamar har yanke hannun barawo ko jefa mai zina, ana ce ma wannan haddi, ko bulala kazafi 80 sunan sa haddi. Wato iyakantaccen hukunci, horo wanda ya zo a cikin littafi ko a Alqur'ani ko a hadisi. Ta'zir ko shine wanda ba a gani ba anan, wanda shi kuma hakimin shar'i zai lura da cewa to wani mataki zai ɗauka wanda zai tsoratar da mai laifin ba zai sake aikatawa ba, kuma wani in ya gani shi ma ba zai aikata ba. Kuma duk malamai sai da suka ittifaki akan cewa mafi girman ta'aziri ba zai kai ga mafi ƙarancin haddi ba. Mafi ƙarancin haddi shine bulala 80. Saboda ka duk ta'azirin da za a yi ba zai kai bulala 80 ba. Ana yi mutum bulala 10 ko 20, ko kuma daidai a ce biya tara daidai gwargwadon wannan. Mutane suka ce ina aka ga tara a shari'a musulunci, sai mu ce babu shi, amma yana iya zuwa ƙarƙashin ta'aziri, ba shi a haddi, amma yana iya zama ta'aziri. Haka ɗauri a kurkuku, sai to ai ina aka sami ɗauri a kurkuku, sai a ce yana iya zuwa ƙarƙashin ta'aziri. To wai sai ce wai rushe gidan wai sunan shine ake cewa ta'aziri. Sai wanda bai sani ba sai ɗauka ce ka nake magana, tunda bai da ilimi sai ɗauka wannan malami ne mai ilimi yake bayani. To lokacin da mai rusa gidaje ɗin yake rusa, shi ba yana cewa ne ina zartar da hukuncin shari'a musulunci ba, yana taɓargazansa ne kawai. Kai kuma kana shagon ka can don ka sai da business ɗin, don kai tallan hajan, kuma kawai shi yayi taɓargazansa, kai kuma ka ce aya da hadisi ma ga yake yayi taɓargaza. Su wa'annan fasikai su ba suna cewa ne muna zartar da hukuncin Allah ba, ba wanda yake a haka na cikin su. Su ba ruwansu da wani Qur'ani da hadisi. Kulab ɗinsu suke haɗuwa su yi tsafi, su ci naman mutum, su sha jini, su zagi Allah da Annabi, su yi rawa, su bayyana tsarki, su yi luwaɗi, su yi maɗigo, su yi tsiya irin wanda zo ka ga dama, su zo su doka abin da ransu ya ga dama. Sai kuma a samu wani wai shi shek, shi kuma ya ce abin nan da suka yi yana daidai da littafin Allah. Wannan sunnan Yazidu ne dama. Ba annan da Yazidu bai yi ba, aka ce do shine sarkin musulmi, shi Allah ya ce ai. Shi yasa ma zai turo mace ta liman da rawani, ba ta yi wankan janaba ba, ba ta yi alwala ba, a kuma bi ta sallah, saboda sarkin musulmi ne aiko ta. A irin wannan muke ganin abubuwa bayan abu, saboda duk tsirkaniya, duk fasadi, duk barna da waɗannan mabarta za su yi, sai an sami manya-manyan masu shaguna na business sun amfani da speaker su ko da filin da aka ba su a rediyo, sun ce wannan abin da waɗannan fajirai suka yi shine addinin musulunci, kuma haka Alkur'ani yake ai, haka hadisin Annabi yake ai. Wannan sunnan Yazidu ce. A irin haka nan ne aka sami wani balidi, balidi, kaskantacce, walakantacce, fasiki, fajiri, tsohon ɓarawon akuya, ya zama gwamna a birnin Shehu, ɗan iskan ƙauye. To na ji yanzu ana nan ana Ashura a Sokoto. Kun san su ake Ashura? Sojoji ne. Mu nan yanzu nan mu kafin mu tashi suna nan suna muzahara. Suka ce to baka gani ba, baka gani ba, an hana bayan Allah su yi, an kawo yan giya suna yi. Soja da yan sanda suna nan suna muzaharan Ashura a Sokoto. Wai su sun hana bayan Allah yi, sai suka wuce da yanayi kuwa dama ɗan sanda kayansa baki ne. To masha Allah, Ashura ya yi, sai mu ga yadda za ku hana bayan Allah kuma yi. Kuna iya takura dan, kuna iya dan abu dan kankani, amma kar ku ɗauka zai dawoma. Na ubanku Yazid bai dawoma ba. Kai wannan fasiki fajiri, mun ji an ce kana kama mutane daga waɗansu jihohi kana kaiwa jihanka, a bisa alhali bisa dokan ƙasar nan in mutum ya yi laifi ana hukunta shi a inda ya laifi. Don haka ne ma shi ma kansa Wamakko ya san da wannan, Shekaru da dama da suka wuce, kamar shekaru kamar ko 6 ne da suka wuce, ya kai jaridan mu Almizan ƙara a kotu, amma bai shigar da ƙaran a Sokoto ba, sai ya zo nan Zaria ya shigar da ƙara, saboda bisa ƙa'ida inda aka yi laifi ake tuhuman an yi laifi, a nan ake kai ƙara. Saboda haka a nan Zaria ya zo ya shigar da ƙara, ya aiko da lauyansa ya shigar masa da ƙara cewa yana tuhuman Almizan ta ɓata masa suna, yana neman ta biya shi naira miliyan 50. To amma yanzu an kama wani ɗan uwa a Naija yana sai da kaset, an kai shi Sokoto, an kama kuma wani ɗan uwa a
To amma yanzu an kama wani ɗan uwa a Naija yana sai da kaset, an kai shi Sokoto, an kama kuma wani ɗan uwa a Kano yana sai da kaset, shi ma na ɓarawon akuya, shi ma an kai shi Kano. Na ce matsoracin banza, na ce maka ɓarawon akuya don ubanka. Ni Ibrahim El-Zakzaky na ce maka ɓarawon akuya. Don ubanka aiko masu kama su kama ni mana. Bari ma ka ji yanzu duk cika in na ce ɓarawon akuya ku ce me? Ɓarawon akuya, ɓarawon akuya, ɓarawon akuya, don ubanka zo ka kama mu. Tsammaninka don ka kama waɗansu bayan Allah kimanin 100 ka kulle, ka rusa gidaje kamar 170, ka kashe mutum 6, ka gama da shi'a kenan, shi'an Muhammadu. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Kai baka ɗaukan darasi ne? Kafin kai gwamna nawa aka yi ya wuce, kai ma za ka zo ka wuce ne. Ballantana kuma
Ballantana kuma kai na ka wucewan, insha Allahul azim zaka ga walakanci tun anan. Abin da muke maka fata ke. Irin waɗannan fasikai fajirai, wannan fasiki mugun fasiki kowa ya sani, ko da nace dan ubansa na san bai da uban. Kila ya man dariya, ai na sani, na sani sarai. Ina zagin ka ne kawai, amma na san baka da uban. Akwai ma waɗansu abubuwan da nake a wani wurin nake cewa ka san fa mun san abubuwa da dama. Na akwai kawai maka faɗa. Komai yana da lokaci, in ya nace zai ji sauran. To ƙarya kuke yi kawai dun mahaukaci ya shiga kasuwa ya zara wuƙa. Ya ce kowa ya shiru, wani ya magana ya taɓa mace, wani ya sake magana ya taɓa mace, aka ce ai an sami zaman lafiya a kasuwar nan. Ka ji kasuwa tsit. Shi kuma sai ce to ai na kafa mulki yanzu ma don na hana hayaniya. Domin ka yi wannan abin da ka yi ba yana nufin ka hana Ashura kenan ba, kuma yana nufin ka hana shi a bikin. Kuma da sanu za ku ce na faɗa. Da taro irin wannan da wanda ya fi wannan insha Allah za a yi a Sokoto. Kuma rannan in ya so makiya su tarfarfasa su fashi. To bari in komo ga magana da nake son kammala magana ta da shi. Na cewa to in duk kun ɗauka da gaske ne cewa duk wani wanda yake riƙe iko kuma dukiyan al'umma take hannunsa shi ne shugaban da Allah ya ce abi. Saboda haka ko duk wani fajirin da aka ɗaura a kanku a matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko mai prime minister ko ma menene, shine ku kuka yarda addinin ku yake ku bi. Don haka ne so ko kuke bin mutanen da suke bin Bush. Kun san Bush suke bi, kuna biye da su. Saboda haka Bush ne shugaban ku, kuma Bush yana da shugaba. Akwai Yahudawa da suke kaɗa shi, su ma Yahudawa suna da shugaba, Iblis. Saboda haka in ku kun ɗauka haka ne shugabanci, ya ku Bushawa masu goyon bayan ƙasƙantattun duniya, wato Yahudu. Shugaban ku na kwanakin bayan Allah ya kwantar da shi, yana nan Sharon, yannan magajinsa Olmert. Wayannan su ne shugabanninku.
Su suke zuwa da dukkan barnan da za ku zo ku yaɗa. Su suke fitowa da hanyar da za su raba al'ummar musulmi a yi faɗa. Wanda daga nan ake kawo muku har da gudunmuwan da ake bayarwa. Don wata magana da wani ya taɓa yi, wani shugaban da aka yi a Najeriya ya taɓa gaya ma malamai, sun je suna magana don me za a yi dangantaka da Isra'ila. Ya gaya musu wata magana. Yace ai wannan abin ku kuna sa bakin ku da abin da bai shafi addini ba. Wannan dangantaka bai shafi addini ba, ba komi. Ya sai nan sai ce musu to amma kuma abin da ku sani ba, cikin abin da muke ba ku, abubuwan hasafi da ake ba ku, to ai Isra'ila din ita take ba da kashi 75% na abin da muke ba ku. Gwamnatin tarayya tana ba da kashi 25 ne. Isra'ila take ba da kashi 75% na abin da ake ba waɗanda ake ce masu malamai. To sannan malai duba ce ashe abin hasafin da ake samu ma ashe Isra'ila ta kaga kuma hukuncin Allah ko inda Allah kan kawo maka arziki ta inda baka zato. To alhamdulillah, wayannan Yahuda ba abin da za mu ce sai dai Allah ƙara musu ƙarfi, duk ma mai ƙarfafa.
Sai suka dawo suka yi shiru a lokacin da aka yi dangantaka da Isra'ila da Najeriya. To duk abin da nake ƙoƙarin ce shine, in duk kun tafi a wannan tunani naku na cewa duk shugaba ba Yahude ne ko ba Nasari ko ba Majuse ko matsafi ko fasiki fajiri ko wani kaskantacce walakantacce, in dai shi ke riƙe da ragaman mulki, to shi ne Allah da manzansa suka ce abi. In haka kuka ɗauka, sai mu ce to duk cikanku mun sa ku janibi guda. To don ku sani za mu ayyana muku, to mu ne Husainawa, ba mu yarda da wannan ba, mun amsa labbaika ya Husain. Sai mu ce kowa ya aiki ala shakilati, gobe kiyama masanin gaibu zai ba mu labarin abin da muke aikatawa, za da sanu za mu ga su wane ne za su rabauta. Ku yi naku, mu yi namu, amma don ku sani mun riga mun ayyana bara'anmu gare ku da shugabannin naku. Mun miƙa walayanmu ga sahibin zaman, jikan wannan Husainin da aka kashe, kuma muna nan muna tayar da saura ɗin Imam Hussein, kuma insha Allahu sai har ya zuwa lokacin da wannan Imam masumi, wanda insha Allah Allah ya gaggauta bayyanansa, zai bayyana, kuma mulkin wannan daula ta manzon Allah za ta kafu daram, tutar la ilaha illallah da dukkan ma'ananta ta filfila, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Assalamu alal Husayn wa ala arwahi allati hallat bi fina'i. Alayka minni salamullahi ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar, wa la ja'ala Allahu hadha akhir ziyarati lakum. Assalamu ala al-Husayn wa ala abna'i al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala abna'i al-Husayn wa ashabi al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ka tsine ma Yazidu, ka tsine ma Wamako, Allah ka sa mummunan ƙarshe, Allah ka kiyashe shi gamawa lafiya, Allah ka kiyashe shi kwanciyar hankali, Allah ka gama shi da bala'i, Allah bala'o'in da suke saukowa Allah ka saukar ma Wamako, Allah ka maishe shi misali ga yan baya da dukkan azzaluman da suke mara masa baya na sama da na ƙasa. اللهم طبنا يا ربي، اللهم ارحمنا، اللهم ثبت أقدامنا، اللهم ثبت أبدنا، اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا ضعفاء، اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين، اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين، اللهم انصرنا عليهم يا رب. اللهم زلزلهم واضطربهم وخصعهم وفزعهم واقطع أسبابهم واقطع دابرهم وهزم أحزابهم وفرق جنودهم واختلف كلمتهم والق الرعب في قلوبهم واضرب بين قلوبهم وافتن بعضهم ببعض واجعل بعضهم بينهم الشديد. اللهم أرناهم أباديد وشتى ومتحيرين ومتفرقين ومقموع الرؤوس عاجلا غير عاجل.
عاجلا يا رب غير آجل. اللهم اكفنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وخل بيننا وبينهم، واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنا شئت، بحولك وقوتك وقهرك وجبروتك وانتقامك يا عزيز يا جبار يا منتقم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا فأرده، ومن كادنا فكده، واصرف عنا هم من أدخل علينا همه، وامكر بمن يمكر بنا، فإنك خير الماكرين، وابقى عنا عيون الكفرة الظلمة الطغاة الحسدة الفجرة. اللهم أنزل علينا منك السكينة، وألبسنا درعك الحصينة، وأحفظنا بسترك الواقي، وجللنا عافيتك النافعة، وصدق أقوالنا بأفعالنا، وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة إمامنا، وتظاهر أعضائنا، وكثرة عددهم وقلة عددنا، وتظاهر الزمان علينا، ووقوع الفتن بنا. وصل اللهم على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم. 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 سيدنا ونبينا محمد وآله وسلم.